A wannan rana ta Litinin, ɗalibai daga Jamhuriyar Nijar 'yan primaire ke fara jarabawa ta CFEPD su je college kenan. Wannan dai jarabawar ƙarshen shekara ce ta CFEPD da ake yi duk shekara. Idan ba ku manta ba, zamanin mulkin ɗan Iso dai tun deuxième mandat ya aka tsaye da yin jarabawa a Nijar, sai bayan mulkin CNSP yanzu kenan shekara 3 da fara wannan jarabawa a Nijar. An shafi kusan shekaru nawa ba a jarabawan CFEPD, sai dai kawai composition ake aiki da shi. Kar ku canza min tunani, ku bi a tunanin da na yi, magana da na yi. Lokacin da ɗan Isu yake mulki deuxième mandat, ba a jarabawa a primaire in zaka tafiya college, sai dai kawai daga composition ne ake aiki. Har Bazoum ya zo, haka na ake yi. Zamanin da CNSP suka zo kuma, a yanzu aka ci gaba da fara jarabawa domin tafiya college. Kusan kimanin ɗalibai 352,211 su ne waɗannan za su yi jarabawa a Jamhuriyar Nijar. Manta, a birnin mu na Maradi muna da ɗalibai 80,000 wanda za su jarabawa CFEPD a halin yanzu domin shiga college. Wannan shine karo na uku da aka fara jarabawa ta CFEPD a Nijar bayan hawan mulkin CNSP. Minista Elizabeth Sharif ta ce gurin farfado da ilimi da ilimin boko yasa aka maido da jarabawa tun bayan 2024 da aka fara yi a hukumance. Menene ra'ayinku? Haɗu kuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawa yana da fatan kowa lafiya, to masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kamar yadda nake kaina. To ina son da Allah ku yi wannan like wannan video sosai sosai. Ku yi partage shi yawa saboda mutane su san cewa menene zamanto Nijar take ciki. Nijar ƙasa ce wadda zamanto ta karkaro hanyar 'yanci ko ba ta karkaro ta ba. To mu saurari wannan video har ƙarshe, kuma ina son da Allah ku yi like kuma ku yi abonné. Saboda ƙarfin abonan ku da like ɗinka shi zai ba su ba mu damar da zamanto idan muka samu labari wanda zamanto wanda ke karkaro mu darajar ƙasar mu, za mu kuma fayyace muku. Pourtant mu muna iya mu muka samu muna iya mu shirin mu, ba biyan mu ake ba kuma ba. Mu ɗan jarida ne masu zaman kansu. Voilà, ba mu da lasisi. Allah ya datar da mu. Menene ke faruwa? Wannan muna yi ne saboda kishin ƙasa, saboda muna son ƙasar mu mu ga ta ci gaba. Ba komai ba ne. Saboda ci gaba muna ganin shi a ƙasashen waje. Ɗan Nijar kowa ya zan ɗan gwagwarmaya, kowa ya zan mai ba su labari saboda me? Shina muradin shiga an ce Nijar ta zamanto ƙasa mai daraja kuma mai ci gaba. Menene ke faruwa? Bawa Allah nan, Ministre de l'Intérieur General Tumba, sun yi imposing wata zamanto sharuɗa biyu zuwa ga frontier in nan ga wani zabuɗa na Benin. Wato shi ke nuna mana da cewa Niger tana nan tana nan karkaro makanta darajar da zamanto shekarar shekaru ba mu da ita idanun mutanen, surtout makwabtanmu. To alhamdulillah, Niger rai pour le moment ƙasashen Afirka da mu dai mu ga wadda zamanto ba za mu iya faɗa man magana ba. Menene ke faruwa kan alaƙa ya zamanto yarjejeniya da za a yi ta buɗe hanya tsakanin Niger Benin? Menene babanmu General Tumba ya ce? Mu saurara tare. Niger ta kafa sharaɗi guda biyu. Sharaɗi guda biyu masu tsauri ne sosai. To amma Benin ta yaya za ta yi? Dole ne su buɗe. Yau inda a ce muku mu Niger ana yi mana mulki zamanto can a da na adalci. Menene Benin, menene Benin gaban Niger? Eh, région guda na Niger shi ka samu wanda ya raba Benin sau uku ko sau 100 cikin région guda. Wai yanzu Benin, wai a da ga Benin, wai 'yan Niger ma da kansu suna cewa wai eh, Benin ta liƙe ma Niger frontier. Menene Benin quartier? Ha, to ku ji yanzu sharuɗan da zamanto Niger ta azama Benin, wanda zamanto kuma Benin ba da za ta yi na mi za ku ce ba garin kwaki ba. Dole ne su bi, saboda wannan port da zamanto 'yan kasuwar Niger da gwamnatin Niger take utilizan shi. In kuka tai kuka riba cikin port ɗin nan, shi na ɗaya daga cikin manyan manyan harkokin zamanto mai ba su kuɗi wajen harkar budget su, kuma wanda ba su da zamanto ilimin damar da zamanto suka gina ƙasashen su. Duk da zamanto ba su da arziki, ba su da komi, port ne gare su da sauransu. Wala ku dibe da Benin ta yi kyawu suka gyara ta, saboda su suna siyasa su ne zamanto ta ilimi, kuma da nun ne zamanto su suna kishin ƙasar su ta yi kyawu. Yau in wasu tura suka zaka ziyara ƙasar su ga ƙasar ta haske. Allah dai ya datar da mu. To mu Nijar yanzu ne mun ka ɗauko hanya. In an dace, in an ci gaba da taya, yanzu ne aka ɗauko hanya. To shi yasa ga ɗan Nijar yana marmarin menene ci gaba, shi na marmari a ci gashi wani ya zaka shi kama ci gaba, shi ta marmari, shi kan shi sa kan shi gwamnati ta dole. Allah ya datar da mu. Menene Nijar ta wani sharɗin ɗukka na Nijar ta aza? Nijar ta ce kafin ta sake kyakkyawar sabuwar alaƙa wato da ƙasar Benin, a Akwai wasu sharuɗa guda biyu wanda Nijar za ta kawo ma Benin. Menene sharuɗa? Mu karanta tare. A yi cikakken yarjejeniyar tsaro da kariya tsakanin ƙasashen biyu. Wato kowa ya ga zamanto za a yi yarjejeniyar da zamanto kowa ya ga wata matsala ta tunkaro wani, ba shi ba ta kai ƙasar wancan ba. Nijar ta inda ga wata matsala surtout ta'addanci da ƙasar ta za su shiga su ce su kai Benin, ba za ta rasa shiga Benin ba. Benin ita ma in ta ga haka nan, kusan kina abu na mai wuya. Dole sai an samu wuri wajen Benin, tun da zamanto soldat français, tout le monde sait, abin ga terroristes ɗin nan suna cikin Benin, babu da babu su. Sharɗi na farko kenan. Kenan Benin sai ta shirya sosai. Aka ce Benin ta bayyana gaskiya, wai Nijar ta ce Benin ta bayyana gaskiya akan sojojin ƙasan waje da ke cikin ƙasar. Kun ga kenan yanzu irin wanga sharɗa biyu za su ba ku 'yancin cewa Nijar ta ma Benin imposer ya zamanto da dole ne Benin ta biyayya. Inda da ne fa, wallahi muka suka yi manyan suka yi suleben wani magana suka labta mana ko, sai mu rufe baki. Ya sun ce me mu musuwa. Saboda sun san cewa babu da hanyar da zamanto alƙibla mai kyau. To dole kuma su yi mana magana kuma ta yi tasiri. Yanzu Nijar ta ce mata dole sai Benin ta faɗa mata da cewa duk wani position in soldat na ƙasashen waje wanda ke cikin ƙasar ta. Kusan da Nijar ta sun ɗauko ta da zahi ko? Fala. Ce a taƙaice Nijar tana son ta tabbatar da ƙarfin tsaronta kafin wato ta amince da ƙasar Benin. Wannan shine ake cewa girmama kai. Girman kai daban, girmama kai daban. To wannan shi na daga cikin cewa girmama kai. Ku girmama kanku, shi ƙasa sai duniya ta girmama ku. In ku ƙasƙasta kanku, komi talaucin ku, wallahi sai duniya ta wulaƙanta ku. To haka ne. Wannan bawan Allah, babanmu Général Toumba, Allah bai saka mishi da alkhairi. Sun nuna mana da cewa su sojoji ne suka zaka kan ƙasa. Soja ba ya son rainin wayo. Eh, shi ya zan munafuki. Munafukan da ke cikin su, Allah Ubangiji ya shiryar da su in ma shirya ne. Wayanda ba shirya, Allah ya tozartar da su. Shine kawai. Saboda ko ina za ka samu ɓata gari. Ko ina. Allah shi kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin ƙasar mu baki ɗaya. Ku yi like, ku share kuma ku yi abonné. Ni naku na Afirka.
Wassalamu ala rasulillah, wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Dare yayi, to amma sai na ga ƙara in yi wannan bidiyon saboda gobe in sake shi da izinin Allah Maɗaukakin Sarki. Martani ne zuwa ga wani mai hitowa da sunan malanta, yana karanta hadisan manzan Allah, yana yi ma manzan Allah ƙarya, yana tabbatar da hadisin manzan Allah cewa wai wannan hadisin ya halatta kiɗi da rawa. Waɗannan wasu ne malaman da kuka yarda da su, kuka sa aka taushe waɗansu malamai waɗanda ba za su iya ciro fiƙihun da a cikin hadisi ba. Iya abin da suke so su dai karanta hadisin, amma hukuncin hadisin to za su yi waɗi duk ta taɓurza da su ga dama, lura da cewa kamar a zamanin da ake babu waɗansu waɗanda suka yi karatu Larabci ne, za mu iya yin Larabci in yi so mu waɗi abin da muka ga dama daga Hausa. Yanzu malamai irin waɗannan mutane da suka kwashe kayansu gaban Allah, waɗanda sun san hukuncin yi ma annabi ƙarya, suke yi ma annabi ƙarya, suke fassara maganganun shi a kaikaice. A kan irin waɗannan mutanen ake son a hana sunna zuwa wani waje. Shi yasa muke gaya muku dama, ku yi haƙuri, kar ku yi faɗa da kowa. Ba wai wani abu ba ne sabo ƙoƙarin taushe sunna wajen ganin bid'a ta ci gaba da yaɗuwa, ba wani abu ba ne sabo. Kuma waɗanda sun kai ba su yi nasara ba. Idan ka san tarihi kuma kana bibiyan karatuttukan malamai, kana neman ilimi, tun da kaga Ubaidullahi ya kasa yin komi da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga 'yan Shi'a Rawafid sun kasa yin komi Banu Buwai da wannan addini. Kuma kaga duk kowane zamani aka samu waɗansu fitinannun mutane masu son rusa wannan sunna, Allah yana ɗaga mazaje wajen tallar kayan manzan Allah. Tun daga lokacin su Alƙairawani, Idan ka ɗauki salsalar tarihi nan kusa-kusa, su al'imamu Bagawi, al-Husaini bin Mas'udin, su bin Taimiyatul Harrani da sauransu, ka san akwai lokuta da dama waɗanda aka samu mutanen banza suka so su yi ma sunna gilli. Babbar matsala ita ce, wai yanzu idan ka ce kai Ahlus sunna ne, kai Ahlus sunna ne, sai a samu wani sai ya ce wannan Ahlus sunna, wannan sunnan ta kuma annabi. To idan annabi bai san sunna ba, bai ce bai zance akan sunna ba, waye ya zo da sunnan? Alaikum dai bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin ar-ra'iyatihi. Ku riƙa zama da malamai kamar yadda muke yi mu da muke nan muna yin alifin ba'un ta'un a hannunsu. Akwai alheri, za ku riƙa ɗaukar karatu. Amma lattizo ko shi ya yi geme har ya kai ga ƙasa, idan ya shiga cikin sana'ar manzan Allah ya yi ƙarya, ana ce masa maƙaryaci ne. Saboda me? Na farko dai bai shekarun manzan Allah ba. Na biyu, addini nan ba na gidansu ba ne. Wannan wata jarabawa ce kaɗan, kuma lokaci zai huce. Ku yi hankuri malamanmu, lokaci zai huce insha Allah. Allah ka ɗaukaka addininka.